أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman, wato shiri wanda kuka saba yana zo muku a daidai wannan lokaci, wanda shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda manzo kafin ya bar duniya ya yi mana wasici da riko da su, inda yake cewa na bar muku nauyaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
Barkanmu dai Malam Abdullahi. Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shiri ɗin, da fatan za ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallon muna ƙara jinjina gare ku, kuma muna fatan an gabatar da sallah lafiya, da fatan Allah ta'ala ya karɓa mana dukkan ibadodin da muka gabatar a cikin watan Ramadan da ma sauran watanni nan gaba da za su zo biyo baya kenan. Saboda haka za mu tafi wajen malam domin jin abin da muke ɗauke da shi a cikin shi wannan shiri ɗin. Muna fatan za ku ba mu haɗin kai kamar yadda kuka saba. Da bana godiya gare ku da ya kasance tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. To malam, barka ku dai. To akramakallah, sakamakon cewa mun ja dogon lokaci ko dangane da shi wannan ci gaba da wannan bahasi, wanda cikin hikima ta Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zaman maki da suka gabata muka gamata, kamar yadda muka ɗauko magana akan janibi na ma'amala, ma'ana alaƙa tsakanin mutum da mutum. To mun ɗauko bayanai, zan iya cewa na kusa-kusa wanda muka gama shine mun gama magana akan zagin mumini. To yanzu abu na gaba wanda za mu tafi shi ma ɗin ya shafi alaƙa ce tsakanin mutum da mutum dai. Duk da haka ban mu gushe ba kenan muna magana akan alaƙa ɗin dai tsakanin mutum da mutum. To za mu so mu ji cewa me ake nufi da giba, ma'ana yi da wani. Ka zauna ka yi ta magana wani, shin ya halatta koko? Sannan za mu so mu ji me ake nufi da shi a lugha ta Larabci da dai sauran dai bayanai wanda suka yi kama da haka insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, akramakallah.
Muna karewa al'ummar musulmi gaba ɗaya wato murna ta sallah karama da ta gabata, duk da cewa ita sallah karama ɗin ta bana ta zo a cikin wani yanayi.
To na'am. To ga wata ma.
Ga annoba, ga kuma matsi da ake fama da shi, kama daga talauci, rashin tsaro da dai abubuwa makamanta haka.
To ya Allah. To Allah.
To dai addu'ar mu ita ce Allah tabaraka wa ta'ala ka yaye wa al'ummar mu wannan mawuyacin hali da ake ciki saboda alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To ilahi amin, ya To ilahi amin, gafarta mana.
To Malam Abdullahi, kamar yadda muka sani, Musulunci addini ne wanda yake so ya kafa wata thakafa, wadda wata irin rayuwa, thakafa wato wata wayewa.
To na'am. To na'am, da an ce thakafa kenan ana nufin wayewa.
Wacce ita wannan Wacce ita wannan wayewa din za ta sa a rayu cikin zaman lafiya, a rayu Wannan bai cutar da wancan ba, wancan bai cutar da wannan ba.
Na'am malam. To Mhm. Na'am, Allahu akbar.
Gaba ɗaya abin da musulunci yake so.
Kenan a zamana kowa dai ya iya da kanshi kenan
Ka gani, ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan.
fi silm. Allahu akbar. Biyu khutuwati. Kenan akwai su, shi yasa aka ce ya Allah.
Yawwa, a shiga cikin silm, lumana, zaman lafiya gaba ɗaya.
To na'am mana. Ahsanta. Na'am.
Wato addinin musulunci addini ne da yake so kowa ya zauna cikin aminci.
Na'am. Allahu akbar. Na'am mana.
Kai baka cutar da wani ba, haka nan wani bai cutar da kai ba.
Mhm. To la darara wala dirar. Na'am mana.
To wannan tsari na musulunci da yake so a zauna,
Ahsanta. Mhm.
wannan bai cutar da wancan ba, wancan bai cutar da wannan ba, ana magana ne akan wani abu, shine haƙƙi.
Mhm. To Allahu akbar.
Ko idan ya zamanto cewa ina da haƙƙi a kanka, kana da haƙƙi a kaina, na sauke wannan haƙƙin, kai ma ka sauke wannan haƙƙin da yake kanka, ma'ana haƙƙinka da yake kaina sai na sauke shi, kai ma haƙƙina da yake kanka sai ka sauke shi, za a samu matsala?
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am mana. Mhm. Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Ba za a samu matsala ba.
Ba matsala. Kowa ya san wazifa suke.
Wato idan kaga an samu matsala, in kaga an samu matsala, akwai haƙƙi na waninka da yake kanka baka sauke ba, ko kuma haƙƙinka da yake kansa bai sauke ba.
Na'am. Mhm. Allah. Bai so. To da nan sai a fara samun karo biyu.
To tunda akwai haƙƙi da aka tauye, bi ta'birin akhar an ci haƙƙin wani, sai a samu mushkila.
Na'am. To na'am mana. Mhm. Santa.
Rayuwarmu, mushkilolin rayuwarmu gaba ɗaya menene?
Allahu akbar. Na'am.
Kawai tauye haƙƙin wasu.
Inna lillahi.
Sawa'un haƙƙin nan dukiyarsa ce ka tauye, ko kuma haƙƙi ne na mutuntakarsa.
To ɗai kenan. Kenan yana da nau'u'a daban-daban.
Yawwa, haƙƙi ɗin nan tana iya yiwuwa haƙƙi ne na dukiya, kamar ko kuma haƙƙi ne na jikinsa.
Na'am mana. To wannan wadda muka sani. Mhm.
Mutum ka daki mutum ko ka kashe mutum, wani ya kashe wani, kaga ya ci haƙƙinsa.
Inna lillahi. Ya Allah. Na'am. Allah.
A'a, ko kuma dukiyar wani ne, wani ya cinye dukiyarsa, kaga ya ci haƙƙinsa.
Inna lillahi. Na'am malam. Mhm.
Ko kuma a'a, yanzu shakhsiyarsa, ai akwai personality, akwai shakhsiya, shakhsiya mutuncin mutum, ko akwai mutunci na mutum.
To. Na'am malam. To mutuncin mutum da na'am. Na'am malam. Mhm. To.
Ina ta maimaitawa, kaga da muka zo akan abin da ya shafi zagin mumini, mun magana akan cewa kamar yadda ya haramta ka taɓa dukiyar mutum, ko kamar yadda ya haramta ka zubar da jinin mutum, haka nan ya haramta ka keta mutunci na mutum.
Mhm. Ƙwarai. Ƙwarai. Mhm. Mhm. Kuma ƙwarai. Inna lillahi.
Ko dukkan mataki ɗaya ne suke.
Ya Allah inna.
To a irin wannan matakai kaga duka haƙoƙi ake magana kenan.
Na'am. Mhm.
Ko in kaga ana samun mushkila sawa'un tsakanin mutum da mutum a ɗaiɗaiku ne ko kuma a zamantakewa gaba ɗaya, a cikin gari ne ko a ƙasa gaba ɗaya ko a cikin wata majmu'a ta mutane, za ka samu akwai wasu haƙoƙi da wasu suka tauye.
Mhm. Mhm. Allah.
Haƙƙin nan ko na dukiya ne, ko na jini ne, ko kuma na mutunci ne.
Inna lillahi. Inna lillahi. Duk tare suke tafiya.
Yawwa, dama a haƙoƙin ko haƙƙin jini ko na dukiya ko kuma na mutunci.
Na'am. Mhm. Ko na mutunci. Inna lillahi.
In aka samu ɗaya daga cikin wannan an tozarta shi, to mushkila da masifa ta afku a cikin al'umma.
Ya Allah. Inna lillahi. An buɗe ƙofa kenan. La hawla.
Kuma ka kalle mu yanzu rayuwar al'ummar musulmi, musibar da muke fama da ita kenan.
Mhm.
Ba a ma koma ga koyarwar musuluncin ba, balle ma a san meye haƙƙi a musulunci din.
Na'am, kenan ana da'awa abin ne an ƙi kuma.
Yawwa, yawwa, musulmi ba a ma san haƙƙin ba a musulunci, ballantana ma a sauke haƙƙin.
Na'am. Inna lillahi.
Shine mushkila din.
Kuma ana da'awar musulunci.
Wannan ko ina magana gaba ɗaya musulmi da na ce musulmi tare da irin bambancin aƙidunsu da bambancin mazhabobinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kuma mu ce a'a, waɗanda suka sani ‘yan kaɗan ne, kuma masu aiki da sanin a cikin waɗanda suka sani ‘yan kaɗan ne, waɗanda ba su sani ba su ne suka fi yawa.
Na'am. To. Kenan ana ta tata dai. Inna lillahi.
Kaga tunda waɗanda suka sani ba su yi aiki da shi ba, waɗanda ba su sani ba ta ina za su sani ballantana su yi aiki da shi?
Mhm. Mhm. Inna lillahi. Ƙwarai.
Daga cikin wannan haƙƙi, baya ga mun magana akan zagi na mumini, akwai wani abu shi ma ɗan uwan ɗayan, abin da ya shafi ghiba.
Mhm. To.
Wataƙila idan mutum Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce cin naman mutum.
To. Na'am, shi ƙarara ya faɗi abin kenan.
Bahaushe wato wala Allah ya kalli ayar Ƙur'ani ne kawai sai ya fassara abin da cewa cin naman mutum.
Na'am. Mhm.
Duk da yakan ce yi da mutum ko yawwa, to wannan ma'anar ta yi ma'ana ce mai kyau.
Inna lillahi. Mhm. Kawai ya ɗan saka ya kenan. Mhm.
Wato tana wato misalta irin munin abin nan da ake.
Inna lillahi.
Amma kafin mu je nan, wannan yana daga cikin haƙƙoƙi, wato mutum ɗan adam yana da wasu haƙƙoƙi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi.
To. Mhm.
Allah ya ce walaƙad karramna bani adama.
Allahu. Na'am malam.
Allah ya ce haƙiƙa mun karrama ɗan adam, ‘yan adam mun girmama su.
Allah. Ya Allah. Mhm.
To yadda Allah ya girmama mutane ɗin nan, sai kuma kaga wani mutum a gefe, shi kuma abokin gabarsa ɗan adam.
To. Inna lillahi.
Ba wanda zai kashe sai ɗan adam, ba wanda zai azabtar sai ɗan adam, ba wanda zai tauye wa haƙƙi sai ɗan adam.
Ya Allah. Mhm. Inna lillahi.
A guraren da za ka ga cewa wai kare ane masa wanka, akwai ƙungiyoyi na kare haƙƙin karnuka da dabbobi, sai ka ga kuma mutum ake kashewa, kuma ba wani magana haƙƙi akan mutum.
Mhm. Mhm. Kuma shi ne. Inna lillahi. La hawla wala quwwata.
Alhalin Allah ya ce ya girmama ɗan adam.
Mhm.
To a irin wannan yanayi, musulunci tun da mun ce saƙafa ce, wayewa ce musulunci ya zo mana da ita, kuma ake so mu rayu a cikin akan wannan wayewa ɗin, ta yadda wayayye bisa la'akari da musulunci addini ne na jiya, addini ne na yau, addini ne na gobe.
To. Na'am. Allah.
To wayayye shine wanda ya san musuluncin nan, ya san yaya zai rayu irin rayuwa ta musulunci.
Gafarta malam, wannan kalma ta thaqafa idan ana faɗin sai ga kawai abu ne basit.
Yauwa, wasu sukan ce sun fassara ta da culture, wai su ce al'ada.
Kenan yana eh.
La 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 la, ba al'ada.
Na'am.
Wato sai ka ji akwai ma waɗanda muka gani wai an ɗebo wataran, an ɗebo 'yan jami'a wai suna ta rawa, wai ɓangaren Hausa ne, wai ana raya al'adu.
Eh. Mhm. To.
To wai shi wai saboda a al'adar Bahaushe a da can ana rawa a dandali.
Mhm.
Sai aka haɗo samari da 'yan mata suna ta rawa.
To. Inna lillahi.
Wai thakafa kenan.
Bahaushe ke. To.
Kaga wannan mummunar fassara ce.
Mhm. Inna lillahi.
Thakafa wayewa ce da ake koya mana ta yadda mu kalli na baya da suka gabata, mu ga ya suka yi, me ya ci da su gaba, me ya mai da su baya, mu kuma me zai ci da mu gaba, ya za mu kaucewa abin da zai mai da mu baya.
Mhm. Na'am malam. Mhm. Allah. Na'am. Me za mu tashi da shi? Eh, wazifar da ta. Inna lillahi.
To wannan wayewa ɗin musulunci yake nuna mana ya za mu zamantakewa, addinu al-mu'amala.
Na'am malam.
Mu'amalan nan in aka rasa ta to babu addinin gaba ɗaya.
Inna lillahi.
Ka gani?
Mhm.
To a cikin wannan wayewa ɗin muka ga Allah da manzansa sun haramta mana abin da ake ce masa giba,
To.
cin naman mutum, yi da mutum, ko?
Na'am, kun ƙara fito da abin kenan. Na'am.
Amma menene giba ɗin nan? Me ake nufi da giba?
To. Mhm.
Za mu ga wace illa giban nan take haifar mana. Idan muka ji menene giba, yauwa, sai mu ga kuma a yanzu rayuwar da muke ciki me ya haifar mana da irin matsaloli da dama da muke fama da su.
To. Ma'anarta na'am. Mhm.
Shine mushkilar tsakaninmu da take faruwa. Za ka ga cewa da ma a samu saɓani akan addini, sai ka ga yana tasowa ne daga irin waɗannan abubuwan.
Inna masadaransu ɗin kenan.
Eh, za ka samu ita wannan giba ɗin inda za ka ɗauko ta mummunar rigima a tsakanin al'ummar musulmi, wataƙila wacce ta sa wani ya kashe wani, ko wani ya ci zarafin wani, ko wani ya yi abin da yawa wani, sai ka ga ƙarshenta ya taso ne ta dalilin giba.
Na'am malam. Na'am. Ya ci mutuncin wannan malam. Giba. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko? Amma menene giba ɗin nan a harshe na Larabci?
Hmm. To.
Ta'arifin giba ba shi da bambanci da yawa akan ta'arifin giba a abin da ya shafi fiƙihu.
Mhm. Na'am.
Don haka za mu wadato da faɗar ta'arifi guda ɗaya, shine abin da suke faɗa cewa ita giba ɗin nan a shar'ance shine zikirul mu'mini hala ghiyabihi bima fihi wa mimma yakrahuhu min al-awsaf al-mawjuda fi khilqatihi aw khuluqihi Aw dhikru ma yata'allaqu bihi min alqawmi wal ashirati wal lawni wal libasi wal mihna wa ghayriha min al umur lada ghayrihi min an-nas.
Mhm. Na'am. Mhm. To. Mhm. Mm. Wannan duk ta'arifin ta ne kenan.
Wannan sharhul ism ne kawai. Sharhi ne na suna.
To, na'am. Na'am, gafarta.
Ba ta'arifi ne mantiki ba bil haddi.
To, na'am, gafarta na ji amma an karanta saddara wajen nan.
Ka gane war rasmi la ta'arifi wannan Sharhul ismi ne.
To, na'am.
Kawai menene giba? Shine cewa giba shine ka ambaci mumini hala giyabihi, yayin da baya nan, a bayan idansa.
To, mutum ya tashi ya tafi.
Yauwa, sai ka faɗi wani abu da yake da shi na aibu.
Inna lillahi Ya Allah.
Bima fihi, Yana da wani aibu a tare da shi.
Akwai abun kenan, eh. Na'am, ka gane shi, eh.
Sai ka ambaci wannan aibin. Shi kuma wa mimma yakrahu, wannan aibin da ka faɗa nasa baya so a faɗe shi.
Inna lillahi.
Idan ya ji ba zai ji daɗi ba, baya so a faɗa masa wannan aibi ɗin.
Zuciya za ta ɓaci. Na'am, inna lillahi.
Ka ji ko? Min al-awsafil mawjuda, wannan aibin yana da ko dai na daga siffofi ne da suke a tare da shi. Mutum gajere ne, dogo ne, lukuti ne, siriri ne, baki ne, fari ne.
Na'am. To.
Wace kala ce? Sai ka zo ka faɗi wani abu. A'a, ka ga abin da yake na khilqatihi kenan, abin da ya shafi halittarsa.
Na Na'am.
Ko abin da ya shafi halittarsa.
Na'am.
Ka ji ko? Ko kuma abin da ya shafi khuluqihi, ɗabi'arsa.
Wannan siffa ɗaya, ɓangare ɗaya. To.
Saurin tsoro ne da matsoraci ne. Shi ai wani ai matsoraci ne, ai zabo ne da kake ganin sa. Ko ba haka ba? Cikinsa ƙato ne.
To, inna lillahi.
Ko ƙaton ciki ne da shi, ƙaton kai ne da shi.
Inna lillahi.
Ko ba haka ba ne? Rankwalelan kai ne. Irin wani abubuwa da yawa, launi, akwai lafuza daban-daban da akan yi na aibata sifa ta mutum.
Na'am malam.
Ko kuma a'a, wata ɗabi'a ce yake da shi, wani hali yake da shi. Ko ba haka ba? Saurin jin yunwa ne da shi.
To.
Cewa na ai cin tsiya ne da shi.
To, inna lillahi.
Ko ai kowa kaga da irin girman da Allah ya masa, ko?
Ƙwarai.
Wani ga yana da girma kuma zarafin cikinsa ma watakila in kai ka ci loma uku ta ishe ka, shi watakila sai ya ci ƙwaya tara za ta yi masa daidai.
Sosai.
Kuma har ga Allah wannan ƙwaya tara, loma tara nan ita ce daidai da shi.
Tunda ba haddi ke da kwai ba.
Wani kuma watakila sai ya ci guda 18 misali.
Na'am malam. Inna lillahi.
Wani kuma watakila sai ya cinye abin da yake cikin mazubin nan zai ƙoshi. Misali fa nake bayarwa, ko?
Na'am malam.
Kaga kowa da irin zarafin irin halittar da Allah ya masa.
Da abin da ke isai. Ƙwarai.
Ko kuma abin ya zama ba kai tsaye ne aka faɗi wata tawaya ko wani aibu da yake da shi a halitta ko a ɗabi'a ba.
To.
A'a, akwai wani abu da yana da alaƙa da mutumin.
To.
Sai a faɗi wannan abun, a faɗi aibin abin.
Na'am malam.
Amma ana menene ake cewa an fake da guzuma ne.
A yi shagube. To, a harbe Na'am malam.
aka harbi karsana. Ko ana son kamar mutum ya wuce a ce ai wannan rigar duk ta yi dukun dukun take, amma ma'anarta so ake a ce shi wannan mutumin ƙazami ne. Kaga ai ba shi aka ce yana dukun dukun ba, rigarsa aka aibata.
Na'am malam.
Amma ma'anar an aibata rigarsa so ake a ce shi ƙazami ne.
Inna lillahi. An yi kenan an An ɓoye, eh.
Haka ne. Ko kuma ɗan abin hawansa a ce ka gan shi nan wata tsohuwar ko wani tsohon babur yake hawa, ko wani tsohon keke yake hawa, ko kuma a ce kekensa tsoho ne, ko babur ɗinsa tsoho ne, ko motarsa tsohuwa ce. Ai kaga ba shi aka aibata ba, amma ana so a ce shi mutumin nan mammako ne da shi.
Inna lillahi.
Ba zai fidda kuɗi ba, yana da kuɗin.
Bai hiddo.
Ba zai fidda kuɗi ba ya siyi abin da ya dace.
Inna lillahi. Kuma ba za a je a gaya mishi ba.
Kafin cin a dama ai sai baya nan za a faɗa haka.
Eh, a ce wani kai kaza. Na'am malam. To.
Sai baya nan ai.
Na'am.
Kaga ko dai a faɗi haka ko kuma a'a wani aibin ba a kansa aka faɗa ba, amma na ashirarsa, danginsa ne.
To.
Ce ai familinsu dukansu ba su da hankali, suna da taɓin hankali.
Yan kaza. Inna lillahi.
Ko ai dama haka, ai daman duk 'yan gidansu ai suna da taɓin hankali.
Kaga an yi cancel ɗinsu. Ya Allah. Inna lillahi.
Ko ba haka ba? A ai duk gidansu haka suke. Irin akwai abubuwa daban-daban irin wannan, a faɗi ko dangin mutum ko launinsa kamar yadda muka faɗa, ko sana'arsa.
To.
Sai ai talle yake, yawon talle yake misali. Ko kuma a ai a faɗi wata sana'a.
Wannan sana'a tashi ai Da yin ta babanta.
Yawwa, a faɗi wata sana'a a nuna a sana'ar aka faɗa, a wane ai wankin takalmi yake misali.
Ai gyartai ne, amma abin da ake nufi so ake a nuna cewa shi makaskanci ne saboda wata sana'a yake, karamar sana'a.
Inna lillahi.
Irin waɗannan abubuwa ɗin, ko kuma dai duk wani dai abu da ya shafi al'amura na rayuwa.
To.
A faɗi mutum da wannan sifa ɗin a bayan idansa. Wannan fa ba na zo na faɗi sharuɗan giba ba, a ɗan misalsalo na bayar. Amma da za mu tafi cewa da kuma nufin, kaga wannan abin da muka faɗa ko da nufin cewa kuma an yi wannan abin saboda a tauye shi, a soke shi.
To. To.
Ana son a soke shi ne, ana son a aibata shi ne, ko ba haka ba ne?
Ana so a soke darajar mutuncin shi. Eh, na'am. Mhm.
Tun da aka faɗa, ko kuma a ce wane ɗin nan bai iya magana ba ya ce kaza, alhalin bai faɗi wannan magana ɗin ba.
Mhm. Inna lillahi.
Kafin ce ni ko kaga da irin waɗannan abubuwa da ake haɗawa sai kaga cewa suna haifar da mushkiloli.
Na'am mana. Mhm. Da na zukata da sun ji, eh.
Amma yanzu Malam Abdullahi, kaga wannan kawai ta'arifi na faɗa cewa menene menene giba shine ka faɗi wani aibu da yake tare da mutum, aibun nan na halittarsa ne ko na ɗabi'arsa ne ko na wani abu da yake da alaƙa da shi a bayan idansa da nufin ka soke shi ko ka nuna tawaya a gare shi.
Mhm. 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 To. Wannan shine da giba.
Wannan shine ake nufin giba.
Inna lillahi.
Amma idan muka tafi za mu ga, mu koma riwaya, mu ji ya riwayoyi suka yi mana ta'arifin giba.
Mhm. To. Na'am.
Akwai dogon hadisi muke ce masa annabawi, hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi Mhm.
Ka gani Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa aljulusu fil masjidi intizara salati ibadatun.
Na'am.
Zama a cikin masallaci, mutum ya zauna a masallaci yana jiran lokacin sallah ya yi ya sallah, shi kansa wannan zaman da ya a masallaci ibada ne.
Mhm.
Amma malam yuhdith, mutuƙar mutum bai yi kari ba.
To.
Sai kila ya Rasulallah, aka ce ya manzan Allah, wa ma yuhdith, ta ya zai yi kari?
Mhm.
Kaga ana tunanin ai muna cewa kari hadasi ko mutum yayi bawali ko gayaɗi ko wani abu ko wato wannan ibadar da mutum yake ta ya zauna a masallaci, akwai abin da yake karya ta.
Mhm. Ƙwarai. Ma'ana eh ko rihi. Mhm. Mhm. Wannan jiran da yake.
Kamar yadda idan mutum ya alwala zai yi bawali, bawali ya karya masa alwala, ko zai yi gayaɗi, gayaɗi ya karya masa alwala.
To. Mhm. Mhm. Mhm.
To haka wannan zaman da ya a masallaci akwai abin da zai ɓata masa zaman a masallaci.
Mhm.
Aka ce me wani irin abu ne zai iya karya masa wannan ibadar ta zama a cikin masallaci? Sai ya ce qala al-ightiyabu ko al-ightiyaba.
Inna.
Ya ce a shine yayi giba.
To. Inna lillahi.
A cikin masallaci ya zauna, zaman kawai ibada ne fa, ya zauna a masallaci bai sallah ba, bai zikiri ba, bai komai ba, ya zauna a cikin masallaci ya shiru ya kurum, wannan zaman nasa ibada ne.
Mhm. Ina. Na'am.
Ko amma me zai yawa, me zai ɓata wannan ibadar idan ya giba?
Allahu. Kenan matsayin ibada ake a ɗaukar shi. Inna lillahi.
Ya ambaci wani mumini da wani aibinsa, kuma ba muminin baya son a faɗi wannan aibin, ko sai ya faɗa a bayan idansa.
Ya Allah. Mhm. Da a kalle shi da wannan abun kenan.
Yawwa, to kaga nan abin da yake faɗa.
Mhm.
To amma ga ka ji wannan riwaya ɗin ko?
Na ji wannan.
Yawwa.
Mhm.
To ci gaba da wannan, Abu Dhar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wasiya ga Abu Dhar, yake cewa ya Aba Dhar, iyyaka wal ghibata, ya kai Abu Dhar, na hane ka da yin giba.
Mhm. Alaihi wasallam. Mhm. Mhm. To.
Ai an haka anil ghibati, ina hanaka da yin giba.
Na'am. Gibin giba.
Fa innal ghibata ashaddu min az-zina, sai domin ka san ita giba ta fi tsanani, laifinta ya fi girma akan zina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Qultu walima zaka ya Rasulallah, nace saboda yaya za a ce giba ta fi zina girman laifi?
Mm. Mm. Na'am.
Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce li'anna rajula, domin mutum ya zini, kaga zina ai mummunan laifi ce, wal iyazu billahi, Allah ya tsare mu.
Alaihi wasallam. Na ba ne har ana bulala mutum. Inna lillahi.
Kaga zina musibin da take haifarwa suna da yawa.
Ƙwarai tana da la hawla quwwata ƙwarai.
Zina tana gadar da talauci, zina tana haifar da mutuwa ta bazata, zina tana haifar da masifa da annoba a cikin al'umma, ko bala'o'in da zina take haifarwa suna da yawa.
Inna. Mhm. Ƙasa. Mhm. Ƙwarai. Inna lillahi. Ƙwarai.
Ko Amma 'ya'yan zina ajallakumullah, idan al'umma 'ya'yan zina suka yi yawa, to masifa ta yi yawa.
Mhm. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi.
Masifa za a shiga wacce ba za a iya fita daga ciki ba.
La hawla quwwata illa billah.
Ka gani ko? To amma sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce giba ta fi zina girman laifi.
Inna lillahi. La hawla quwwata.
Saboda me? Sai aka tambaye shi Abu Dhar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa saboda me giba za ta fi zina girman laifi?
Ilahi amin.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce li'anna rajula yazni fayatubu ila Allah fayatubu Allahu alaihi. Domin mutum zai yi zina, Allah ya kiyaye mu da zina, ya kiyaye al'ummar musulmi, amma idan ya koma ya tuba taubatan nasuhan, ya yi tuban da ba zai ƙara komawa ba, sai Allah ya yafe masa laifin. Amma wal ghibatu la tughfaru, amma laifin giba ba a gafarta shi hatta yaghfiraha sahibuha, har sai wanda kai wa giba din, wanda ka ci namansa, sai in ya yafe maka, sannan Allah zai yafe maka.
Inna la hawla La hawla. Kenan Allah bai shiga tsakanin wani da wani.
Saboda haƙƙi ne, haƙƙi ne, yawwa, haƙƙi shine muka faɗa.
Eh, na'am.
Ita giba ɗin haƙƙin wani ne ka ci na mutuncinsa.
Inna lillahi.
Wato cin mutuncinsa da ka taɓa, ka ci haƙƙinsa. Kamar yadda an ka ɗau kuɗinsa wajibi ka mayar masa, kamar yadda an ka zubar da jininsa sai ka biya diya, to shi wannan sai ya yafe maka wannan
Kare. Gabiya eh. Wannan zanubin.
giba ɗin da kai, sannan zai zama Allah ya yafe.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa illa ko an je ranar alkiyama in bai yafe maka ba, haƙƙi ne.
La hawla. Na'am.
Idan bai yafe ba, to Allah ba zai yafe ma ba.
Inna lillahi. La hawla quwwata.
Ka gani ko? Sai yake ta ya Abuzar, ya kai Abuzar, me yasa muke ta haɗa cewa da kashe mutum da taɓa dukiyarsa da taɓa mutuncinsa duk matsayinsu ɗaya?
Inna lillahi.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ce ya Abuzar, ya kai Abuzar, sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne.
Inna inna
Wa qitaluhu kufrun, yaƙar mumini, kaga taɓa zubar da jininsa kenan ko, kafirci ne.
inna lillahi. Eh, ƙwarai. La hawla.
Wa aklu lahamihi, cin namansa, kaga mutunci kenan, min ma'asillah, yana daga cikin saɓawa Allah.
Inna lillahi.
Wa hurmatu malihi ka hurmati damihi,
Inna lillahi.
haramcin taɓa dukiyarsa daidai yake da haramcin taɓa jininsa.
La hawla quwwata.
Can muka faɗi magana menene da mutuncinsa ko?
Ƙwarai.
Tun a kaga a jere duk gaba ɗaya Allah manzo sallallahu alaihi wa sallama ya jero su, ya ce da mutuncin mutum da dukiyarsa da jininsa gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a taɓa su.
Duk tare aka jero su, eh. Inna lillahi.
Abu Zar yake cewa qultu ya Rasulallah, nace ya manzan Allah, wa mal ghibatu, wai mecece giban nan? Qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dhikiruka akhaka bima yakrahu. Ka ji mun koma wancan ta'arifin, shine ambatanka ga ɗan uwanka da abin da baya so.
Na'am.
Kafin shi ko? Amma ta'arifin nan zai ƙara bayyana in muka koma riwaya ta wacce ta Imam Sadiq alaihi salam, yake cewa al-ghibatu, abinda ake nufi da giba, an taqula fi akhika, ka faɗi wata magana a cikin akan haƙƙin ɗan uwanka.
Ɗan uwanka. Na'am.
Abin nan da zaka faɗa ma satarahu Allahu alaihi, wani aibi ne wanda Allah ya ɓoye shi, kai kuma sai ka zo ka bankaɗa wannan aibin.
Inna lillahi. To fa. Ka ji ɗan leƙen asiri.
Ka gani? Wa ammal amru zahir, amma idan abu bayyanannen abu ne, wa ammal amru zahiru fihi, idan amma al'amarin da yake ya bayyana a cikinsa, kowa abu ne sananne a gurin mutane.
Na'am.
Ka gani? Mithlul hiddati wal ajalati fala, kaman a ce mutum ai mutum ne mai zafi ko mai kaushin mu'amala, wanda to da ya haɗu da kowa ya gani ai, ko ya haɗu da zai da ya kaushin mu'amala, babu wannan ba abu ne ɓoyayye ba, ba sunansa giba ba, amma tana iya ya haramta saboda wani hukuncin daban, amma ba da sunan giba ba.
To ya mai kaushi ne, eh. Bai buƙata ka zo ka yi zamana kenan.
Wal ajala, a ce ai mutum gaggawa ne da shi, wannan abu ne sananne idan sananne ne a gurin mutane. Wannan da aka bada misali, a'a, idan abin sananne a gurin mutane, amma in abin ba sananne ba ne ba shikenan, ko da ko waɗannan abubuwan da aka faɗa ne.
Ka bar shi, ka bar shi. Na'am.
Ka gani? To ala ayi halin, amma wal buhtanu, ƙage, ƙarya, shine an taqula fihi ma laysa fihi, ka zo ma ka faɗi abin da ba shi da shi din.
Malam.
To wannan wa hadha Huwa tammatul kubra.
To.
Wannan shine
Inna lillahi. Ya zama shiga ƙazafi kenan.
mummunan musiba, babbar musiba.
To Allah ya tsare mu.
A ce kuma an zo an faɗi matsalar da aibin da babu mutum ba shi da shi, ka faɗi aibin da yake da shi ma laifi ne, ballantana kuma ka zo ka faɗi aibin da ba shi da shi.
Mana ana La hawla wala quwwata. Bai isa ba ma kenan. La hawla wala, to Allah ya tsare mu.
Kaga kai masa ƙage kenan.
Inna lillahi.
Allah ya tsare mu.
Shi ma kuma hukuncin sa daban kenan.
Yawwa, shi ma hukuncin sa daban.
Inna lillahi. To malam, za mu je hutu kenan.
To insha Allah.
Insha Allah mun dawo sai ya zama mun ci gaba kenan insha Allah.
To insha Allah.
To masu kallo, bisa dukkan alamu ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, saboda haka muna fatan za ku dakace mu, muna dawowa. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa, muna fatan ba za ku gajiya tare da mu ba. Za mu koma wajen malam insha Allah domin jin haɗari ko musiba wadda take cikin giba, wato cin naman mutum ko kuma yi da su haka. Muna jin dai kamar yadda malam yake yi mana bayani cewa ita giba ko cin naman mutum shi ya fi tsanani daga zina, kamar yadda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Da fatan Allah ya tsare mu kuma ya kare mu. Malam, kuna bayani.
To Malam Abdullahi, kamar yadda muka faɗa cewa giba ɗin nan shine faɗar wani abu wanda yake aibi ne a tare da mutum, sawa'un aibin nan a halittarsa ne ko kuma a ɗabi'arsa ne ko kuma a wani abu ne da yake da alaƙa da shi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ko a gurin mutane su suke ganin wannan abin aibu, amma a gurin Allah ta'ala shi yanzu idan mutum ya zama dogo a gurin Allah ta'ala aibu ne?
Mhm. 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 To, wala shi yayi shi eh.
Ba aibu ba ne. A ce dogo ne sosai, a gurin Allah shi wannan ba aibu ba ne.
Mhm. Inna lillahi.
Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi tsoron Allah shi ne ya fi a wajen Allah.
Attaka. Kenan wannan kamar wani ma'auni ne aka ba da.
Yawwa, shi Allah tabaraka wa ta'ala ma'auninsa ba wane ne ya fi kyan sifa ba, ba wane ne ya fi kyan sura ba, ba wane ne ya fi kyan halitta ba.
Allahu akbar. Na'am.
A'a, a wajensa shi ne wane ne ya fi tsoron Allah. Saboda haka wannan abun ku a irin idan ku ku ne kuke ganin sa aibu.
Allahu.
Wa illa mutum ya zama dogo zankalele ko kuma ya zama gajerewa da ba aibu ba ne a wajen Allah.
Inna lillahi. Mhm. Mhm. Allahu akbar. Na'am malam.
Ya zama mai ƙiba ko ya zama ɗan siriri ko ya zama lukuti ko ma ya kowace irin sifa ce da shi, a gurin Allah ba aibu ba ne, a gurin ku ku ne kuke ganin abin aibu.
Akwai wata hikima ke. Na'am malam. Mhm. Allahu akbar.
Amma Allah ma'auninsa shine taƙawa ɗin nan. A lahira ba za a tambayi mutum me isa ka zama siriri ba, ko me isa ka zama mai ƙiba ba, ko me isa ka zama dogo ko ka zama gajere ko ka zama wada, me yasa ka zama fari ko ka zama baki, me isa kake ka zama matsoraci, me yasa ka zama kaza.
Na'am. Mhm. Na'am. Ya Allah. Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
La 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 la, Allah ba ruwansa da wannan.
Mhm.
Kawai kai mai tsoron Allah ne ko ba mai tsoron Allah ba ne.
Shi ne wazani. Na'am. Allahu akbar.
Haka ne ko?
Mhm.
To wannan mutane suke ganin sa aibi, amma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba aibi ba ne.
Mhm.
Don haka giba tana tabbata, hukuncin giba yana tabbata idan ya zamana cewa an faɗi irin wannan sifar wacce a gurin mutane ne take aibu, amma a gurin Allah da manzansa ba aibu ba ne.
Na'am. Allah, Allah. Na'am.
Ko?
Mhm.
Ha, wane ai tsololo ne misali, ko ba haka ba ne?
Mhm. Mhm.
Ko wane ɗan duƙur ne shi, ko wane burgujeje ne, ko gundume ne misali, ko ƙato ne misali, irin waɗannan, ko idansa mutsi-mutsi, ka gani, ko ƙaton kai ne da shi, ko ƙaton ciki ne da shi, ko bai iya sa riga ba, bai iya kwalliya ba misali, bai iya zama, bai iya kaza ba, irin waɗannan abubuwa ɗin, ka gani, har a ringa yawwa a ringa ƙoƙarin nuna na ƙaton hanci ne da shi misali.
Mhm. Mhm. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya Allah. Mhm. Ya Allah. Mhm. Na'am malam. Mhm. Irin dai. Mhm. Allahu. To, inna. Ya Allah. Na shi ƙoƙarin dai a nuna dai naƙasin shi kenan. Mm. Inna lillahi.
Irin waɗannan abubuwa ɗin kala-kala da za a yi ta faɗa na sifa mutum, kaga mutane suke ganin abin aibu, amma shi Allah a gurinsa ba aibi ba ne.
Mm.
Manzon Allah a gurinsa wannan ba aibu ba ne.
Allahu. Na'am.
Amma idan ya zama aibin nan aibi ne na addini, za mu zo mas'alarsa.
To, na'am.
Haka ne ko?
Mhm.
Aibi na addini.
Na'am malam.
Wanda ya zo bisa jahilci ya yi ƙoƙarin ya nuna wani abin addini kuma bai sani ba.
To shi akwai magana shi kenan.
Ko?
Na'am.
Tasamma bi alim wa laysa bi alim.
Na'am. To mutum.
Ya zo maimakon ya ce kamar yanzu yadda ake wa addini, ko kuma mu zo ya zo ya ƙirƙiri bid'a, ya zo ya ƙirƙiri wani abin da babu shi.
Mhm. Hawan ƙawara. Inna lillahi. Cikin addini.
Kaga wajibi ne a yi tasaddi cewa wannan abin da kai ba addini ba ne.
Ma'ana da waje ya ɗauko wani abu ya shigo da shi burin-burin.
Abin da yake ba addini ba ne sai ya zo ya nuna shi a matsayin addini.
Na'am. Inna lillahi.
Ko kuma a'a, yana yin abin saboda shi ana ganinsa da sifar addini, sai a ɗauka addini yake. Akwai buƙatar a ce abu kaza ɗin nan da ake yi ba addini ba ne.
Inna lillahi.
Shi ma wannan ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana.
Shi ma akwai maganar shi. Na'a to wala. To na'am malam.
Ka gani ko? A kira zuwa tafarkin Allah ba haka nan gatsa gatsa ake yi ba, ka zagi wanda kake so.
Mhm.
Abu tana iya wa ka aibata wani ya zama ta ɓangaren giba ba haramun ba ne, amma wata wani unwanin daban ya zama haramun ne.
Inna lillahi. Mhm. Ya zama inna lillahi.
Ka gani ko?
To na ji shi malam.
Ka ji wannan abin, Malam Abdullahi. Idan muka koma Alkur'ani mai girma, Allah tabaraka wa ta'ala, yawwa, ban wannan ta'arifi ne muka yi.
Mm. To yanzu kun gama kawowa cikin hadisai kenan a taƙaice. Eh, wai yadda kuka kawo irin yadda aka yi kashedi.
Yawwa, ta'arifi. Yanzu haramcin za mu faɗa.
To cikin Ƙur'ani kuma za ta.
Wannan ba fatawar fiƙihu za mu faɗa ba.
To.
A'a, za mu ga yadda Alƙur'ani ya muhimmantar da al'amari na giba har ya faɗe shi, wani irin tausifi ya yi.
Mm.
Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim.
Na'am. Mhm. Tawwa. Inna tawwa. Ba'da. Mhm. Ahadukum inna akhi inna inna lillahi. Tawba inna lillahi.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ku waɗanda kuka imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci da yawa daga zato, domin sashin wasu zato ɗin zunubi ne.
Mhm. Na'am. To. To.
Ko wala tajassasu, ai kada ku ringa bibiyar aibin mutane.
Mhm. Na'am. Inna lillahi.
Wala ta tattabba'u auratin nasi, kada ku ringa bibiyar aibin mutane.
Inna lillahi. Balantana haka gano sai ka.
Eh, mu muna rayuwar mu sai kaga ƙoƙarin mu, Bahaushe yake cewa wai laifi tudu ne, sai ka hauna haka ka take shi, amma kullun ɗage kake kana hango wane yana da matsala kaza, wane yana da matsala kaza, wane yana da matsala kaza, wane yana da matsala kaza.
Na'am. Mhm. Inna lillahi. Wana inna lillahi. La hawla wala quwwata.
Ƙarshe kowa ba mutumin kirki ba ne, kai kuma menene?
Inna Allah ma'asum kenan yanzu kai ka tsarkake.
Ko ba haka ba ne? Akwai wani bawan Allah yake can suna da karin magana a Yarabanci.
Inna lillahi. Na'am malam. To.
Yake cewa wayan an zo za a yi girki aka sanya itatuwa a cikin murhu.
Na'am malam. Mhm.
To idan ka zo ka ce wancan iccen a cire shi hayaƙi yake, sai aka cire shi. Wancan kuma ya zo ce kai wancan itacen cin tsiya ne da shi, ya fiye balbalin wuta, a cire shi.
Na'am malam.
Wancan kuma ya zo ce kai wancan itacen ɗan ƙarami ne, a cire shi.
Mhm.
Wancan ya ce wancan itacen ya yi girma da yawa, a cire shi. Ƙarshe za a wayi gari cikin murhu babu komai,
Na'am Allahu akbar.
ba girki kenan ko?
Ba girki ƙwarai.
To mushkilan mu kenan.
Kaga sai a riƙa hamma.
Idan muka zo sai mu ce kowa na banza ne, kowa bai daidai ba, kowa bai iya ba, kai kaɗai kai ka iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Kai kuma inda za a zo a auna ka a sikeli ka gaza waɗancan da suka ce ba su iya ba so dubu.
To. La hawla kenan la hawla wala quwwata.
Ko su sun fi ka so dubu, kai ka gaza su so dubu inda za a bibiya.
Inna lillahi. Malam akwai haɗari kenan magana kan wannan.
Ka gani ko? Shine Allah ce wala tajassasu la tatabba'u auratin nasi, kada ku ringa bibiya aibukan mutane. Kai kullun aikinka wane matsala, wane munafiki ne, wane dan kaza ne, wane kaza, wane baka da aiki. Ka shagalta da kanka mana.
Inna Akramakallah wani lokaci wasu sai ya zama cewa ba shi ke yin tattabai kamar ya sa wasu su binci shi wannan ya yi
Ko ma da wace sifa daban, sawa'un mutum yayi da kansa sawa yayi aka yi, duk abu ɗaya ne aka yi, duk abu ɗaya ne.
duk ɗaya ne.
Tana yi wa ma laifin wanda ya sa ya fi na waɗanda suka yi ƙarfi.
Inna la hawla wala quwwata illa billah.
Ka gani ko?
Mhm.
To irin wannan shine Allah ce wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashin ku su yi gibar sashi, su ci naman sashi. Allah ya ce yanzu mutum yana yawwa yawwa sai Allah ya siffanta cewa shi giba ɗin nan ce yanzu idan mutum ya mutu, a ce ga mutum ya mutu gawarsa, muƙaddara a ce gawan nan ta ruɓe tana wari, wa zai sha'awar ya zo ya ɗauki gawan nan ya ringa ɗaukan naman wannan gawar yana ci?
Inna lillahi kenan abin da marahil Allah ya ɗauko shi kenan. Na'am malam. Mhm. Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi. La hawla wala quwwata.
Wa zai sha'awa? Kaga mutum ya anafu ko?
Ƙwarai.
Kaga mutum zai zama yana cewa zai zama yana ƙyanƙyami, ya taƙazzaz ko?
Nake. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ko zai zama ya budu amuran muƙazzizan, mutum yana wato yana ƙyamar, yauwa, yana ƙyamar wannan abun.
Mhm. Zai riƙa ƙyamar. Mhm.
Ka gani?
Inna lillahi.
Shine Allah yake cewa to Cin naman mutum ɗin nan tamkar a ce mutum ya mutu ne, muƙaddara da ya mutu namansa ya riɓewa, zai zo yake yi sha'awar ya ɗau wannan naman ya ci. To yin giban mutum ya fi tsanani akan wancan, wato ya fi ma sauƙi a ce mutum ya mutu namansa ya wari, mutum ya ɗauka ya ci, ya fi masa sauƙi akan ya ci namansa da ransa da komai.
Inna lillahi. Inna lillahi. La hawla wala quwwata.
Shi ne ce a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu.
Mm. Khidmata inna.
Ka gani, ai ikrahu, ku ƙi wannan giba ɗin fiye da yadda za ku ƙi a ci naman mutum bayan ya mutu, yadda ake ƙyamarsa a ɗauka a ci, to wannan ya fi kamata a ƙi akan wancan.
Mm. Haƙiƙa kuna ƙin haka. Mm. Mhm. La hawla wala. Inna lillahi.
Allah ya tsare mu.
Amin. Kenan nan wani kam wata tashabuh ne da Allah ya yi kenan ya fito ƙara.
Kaga yauwa, kaga shi isa Allah tabaraka wa ta'ala ya siffanta wanda ake giba da shi tamkar wani wanda ya mutu ne, wato saboda ai baya nan, baya gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In a gabansa ne mutum ya ce to a shikenan ni ba zan yi giba sa, bari ya zo a gabansa zan gaya masa, ya san ba tsoronsa nake ji ba. A'a shi kuma wannan, a'a shi ma wannan yana da nasa hukuncin.
Na'am, 'yan tsaurin ido kenan. Na'am.
In kana cewa kai baka jin tsoro,
To na'am. Mm. In ba sai bayan shi ido, eh na'am.
ba sai a bayan idansa za ka faɗa ba, yanzu bari ka zo ka faɗa a gaban idansa, to shi ma ka aikata wani mummunan aikin da shi ma bai gaza wancan ba.
Mm. Shi ma akwai hukuncin. Inna lillahi.
Ka gani ko?
Mm.
Saboda haka nan ka gani yauwa, to haka nan za mu ga cewa idan muka koma a riwaya
Ko ina dai musulunci ya tsara. To.
aya Qur'ani, akwai aya da take ce mana innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alim, lahum azabun alim fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Mhm. Fi dunya wal akhirah inna wa antum la ta'lamun. Ƙwarai.
Waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani, to azaba ta tabbata a gare su mai raɗaɗi a cikin duniya da kuma lahira.
Da na. Mm.
Tana iya ka ce ta yaya, waye isa da ni yanzu, waye isa ya mun? Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna.
Mhm. La inna lillahi.
Ka ci mutuncin wani ɗin, ka zagi wani ɗin, ai da alfasha ne.
To.
Ai alfasha masadik ɗinta suna da yawa.
Mhm. Eh ƙwarai.
Zagin mumini alfasha ne, haka ne ko ba haka ba?
Yauwa dama na so in yi wannan tambayar ga ta malam nan da wace da wace siga ta zo kenan nan.
Yi da mumini alfasha ne, yi da mumini alfasha ne, yi wa mumini ƙarya alfasha ne, yaɗa jita-jita a cikin mutane alfasha ne, haɗa faɗa tsakanin al'umma alfasha ne, ɗauko ƙarya a yaɗa ta alfasha ne, wani abu da yake a ɓoye ba a san shi ba ka fito da shi don ka raba kan al'umma alfasha ne.
Mhm. Ƙwarai. Inna inna lillahi. To.
Allah ya ce waɗanda suke waɗannan abubuwa ɗin, Allah ya ce to Allah
Mhm. Lahum azabun alimun.
lahum azabun alimu, ko a cikin duniya ɗin nan Allah zai musu azaba in ma kuɗi aka baka.
Mhm. Fi dunya wal akhirah.
Shi isa dalilin wannan bahasi ɗin, ai muna magana akan al-makasibul muharrama ne, sana'ar da ta haramta ga mutum,
Inna lillahi. Ƙwarai haka yake gata. Mhm.
ko sana'ar da ta haramta ga mutum.
Ƙwarai. Mhm.
Idan aiki ne aka baka cewa yanzu ƙirƙiri ƙarya ka yaɗa ta, ƙirƙiri magana ka yaɗa ta don ka raba kai, la ka karɓi kuɗin.
Inna lillahi. To ka yaɗa cikin Facebook ko WhatsApp. Mhm.
Ko Allah ya ce zai maka azaba a duniya, ka saurari ƙarshenka.
Ko inna la hawla wala
A lahira ma akwai azaba, ka saurari ƙarshenka a duniya, ka saurari ƙarshe a lahira.
inna lillahi.
Allah ya tsare mu.
La hawla. Amin, Allah ya tsare mu.
Ka gani in kana ganin a'a ai yanzu akwai kuɗi, kana tare da wasu manya, ko kana tare da kaza, ko kai yanzu aiki kake ko kaza, kana ganin kamar wanda bai isa ba, wanda ya isa da kai, Allah ya isa da kai.
Mhm. An ɗarme maka gindi. Mhm. Mhm. Inna lillahi.
Ko yawwa Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, shi Allah ya san yadda zai da kai.
Kenan wannan abun zai da yake ci zai zama shi ma. Inna lillahi.
In kai baka sanya Allah zai da kai ba, shi Allah ya san yadda zai da kai.
Akramakallah, nan wurin za mu iya cewa hatta masu ba da rafat akan wani abu ba za su jirkita abin da san cimma wata.
Shine ai mushkilan da ake faruwa da ita take faruwa kamar daman wasu aikin da suke yi shine ta yaya za su haifar da alfasha din.
Shi ma nan yana shiga koko. Mhm. Na'am.
Me alfasha?
Inna lillahi. Mhm.
Waɗannan abubuwan da muka faɗa, da yaɗa ƙarya ko da yaɗa zagi tsakanin mutane, wanda zai zo ya yaɗa zagi tsakanin mutane, ya sa a zagi wannan a zagi wancan, ko ya zagin da kansa, ko ya sa wasu su zagi, ko kuma a zo a ci naman wannan a ci naman wancan, ko a zo a gwara kan mutane.
Inna lillahi. Mhm. To. Inna lillahi. To. Mhm.
Za ka iya wa mutum nasiha, za mu zo shi ma babin nasiha.
A cikin giba.
Na'am malam.
Ko za ka iya wa mutum nasiha, ka je ka neme shi, za ka iya neman sa kai magana da shi, ka ce kaza da kaza da kaza da ake gashi, menene hali, me kaza.
To.
Sai mutum ya bayyana, wane ya kaza, wane ya kaza, wane munafiki ne, wane kaza, wane kaza, da cikinsa ƙato, da kansa wane ne, kafin ce ni ko irin waɗannan abubuwa.
La hawla Akar mukalla wannan duk da yake
Kaga duk waɗannan abubuwan ba addini ba ne. Wannan addinin kowace irin aƙida mutum yake da ita, sawa'un shi shi'a ne ko ba shi'a ba ne, ayoyin ƙur'ani duk sun gaya mana wannan abin haramun ne. Tsamatul kubra ka zo da sunan kai shi'a ne, sai a same ka haddul lisan, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan.
Kenan musiba babba kenan. La hawla quwwata. Inna lillahi.
Kai karatu mana, ka koya mutane fiqihu mana. Sai su Ka yi karatu, ka ringa yin karatu.
Ka buɗe makaranta. Gafarta malam, ka karantar da su, na'am.
In kana ta karantar da mutane, sai mutane su bambanta tsaba da tsakuwa. Amma in ka zo ka zagi wannan, ka zagi wancan, zai zama na baka koya wa mutane komai sai zagi, sai raba kan al'umma.
Sai tafarruqa, inna lillahi. Malam, ana mana ishara lokaci na tafiya.
Haka ne ko? Yawwa.
A nan wurin shin dangane da wasu za su rubuta abun, amma ba za su yada, sai su tura ma wasu da can.
Ba bambanci, laifin wannan da ya buɗe ƙofa ɗin, ai mun karanta a baya, wanda ya buɗe ƙofar barna to yana da zunubin barna, kuma duk wanda ya aikata wannan barnar yana da zunubinsa.
Inna lillahi.
In mutum 1000 suka yi sharing ɗin wannan posting ɗin, to kana da zunubin mutum 1000.
Inna lillahi wa inna ilaihi suka shigo, inna lillahi. La hawla quwwata illa billah. To Allah ya tsare malam.
Ka fahimce ni ko?
Lalle abun akwai haɗari.
Ai shine abin yake, ai ya fi muni, ai aqamatul kubra, wato babban bala'i din, babban bala'i din ma ka laɓe ka tura wasu.
Musiba. To Inna lillahi.
Ai ba an gudu, tana iya wa yanzu ka ɓoye sunanka, amma yana nan.
Inna lillahi. Kana saka da bakin zare da kashin ƙarƙashin ƙasa.
Ko? Ka gani?
To malam.
Akwai malam, barin karanta wannan ruwaya.
To malam.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa man qala fi mu'minin ma ra'athu aynahu, wanda kawai ya je ya tsinkayi wani aibi na mumini a ɓoye, kawai sai yana gani a ɓoye abin yake, kawai sai ya fito ya samu aikin yi.
To Inna lillahi. To. Inna
Wannan ma da na kama shi, ai na gan shi yana yin kaza, ko kuma daman kaza ne shi.
Na gan shi kwana kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kafin sai ko kuma daman kaza ne shi.
To dubu je ta cika.
A ɓoye yake, ai bai bayyana, ka bari ya bayyana mana.
Inna lillahi.
Idan na kaddara da gaske ka gan shi, ai magana giba ba aka ce wai baka ba shi da abin, yana da abin.
Ƙwarai.
Sai ka gan shi amma a ɓoye yake. Kai yanzu da ka zo ka bayyana, ka fi kowa muni, ka fi shi muni.
La hawla Kai, lalle Allah tsare mu.
Ko ba haka bane? Wani munafiki ne.
To.
Wato wai kai ka gan shi a ɓoye yana munafunci, kai yanzu da ka zo ka bayyana munafuncin, ka fi shi munafunci, ka fi shi matsala.
Kenan ya zama sifatul Tafdil za mu ce.
Ko ba haka bane? Yawwa, shine sai wannan ruwaya din shine yake cewa duk wanda ya faɗa a cikin mumini wai mara atu ainahu, dan idan ka ya gane maka wani abu akan wani abu, ka je ka tsinkaya, sai ka zo wa sami'athu udhnahu, ko kuma kunnuwanka ne suka jiye ma wannan abun a ɓoye, sai ya ce fa huwa min alladhina qala Allahu azza wa jalla.
Ka yi karo da shi.
Wanda yayi wannan yana daga cikin mutanen da Allah yake cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Na'am.
Waɗanda suke son alfasha, suke ƙauna alfasha ta yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani, kaga fitinar mumine ake cikin bayin Allah ake zuwa a yada wannan, a ce wane an gano shi munafiki ne, wane kaza, wane yana kaza, wane tuggu yake shiryawa, wane kaza.
La hawla Inna
Irin waɗannan abu waɗanda suke wannan, Allah ya ce tun a duniya zai masa azaba.
To Allah ya tsare mu malam.
Ba buƙatar sai kawai mutum raddi, ka ƙyale shi.
Na'am malam. Akwai
Tun a duniya Allah ya ce zai musu azaba, kuma a lahira ma akwai azaba mai raɗaɗi a tare da su. In ka ce ta yaya, mu ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah shi ya sani, shi ya san yadda zai kama Shi ya san sanda zai kama shi.
Allah ya kulle magana ga kanshi kenan. La hawla wa to To mallam, muna godiya sosai, Allah ya kare mu baki ɗaya.
Allah ya tsare mu. Ilahi amin.
Muna godiya sosai da wannan bahasi, gafarta malam, Allah saka da alheri. To masu kallo, bisa dukkan alamu an sake mana ishara lokacin tafiya hutu yayi na biyu. Saboda haka za mu tafi, idan mun da insha Allah za a buɗe layi, muna sauraron gudunmuwarku kamar yadda kuka saba, tambaya ko neman ƙarin bayi ko shawarwari, muna sauraron ku, da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawa kuma muna muku fatan alkhairi baki ɗaya da mu da ku, Allah ya sada mu da shi. To.
To malam, bisa dukkan alamu lokaci yayi na karanta saƙonan masu kallo masu girma kenan insha Allah. To saƙonmu na farko wanda ya fito min daga wani bawan Allah da ke sama wanda ake kira da Muhammad Sani, yake cewa Assalamu alaikum, barka ku da wannan ƙoƙari Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara muku ci gaba. Dan Allah ku sa ni a cikin group in kuma ina muku fatan alkhairi. To insha Allah, daga Sani Yusuf Maradi, Jamhuriyar Nijar. To muna godiya da wannan saƙo naka, insha Allah masu kulawa da wannan janibi insha Allah za su saka ka cikin group ɗin Alwilaya TV Hausa. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, duk da yake da farko ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare da 8933, yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. To mu ma muna maka fatan alkhairi kuma muna godiya. Allah ya haɗa mu da alkhairi da mu da ku baki ɗaya. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Abdulmalik Sale, yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi da Shek Ibrahim Abdullah, ina muku fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. Bisalam, Abdulmalik Sale Gantsa, Jigawa State. To muna godiya sosai Malam Abdulmalik da wannan saƙo naka, kuma muna godiya da wannan gaisuwa taka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake da farko ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare 0. To muna tare da Malam Yahaya Tela daga Malam Madori, jihar Jigawa. Salamu alaikum. To da alama ya wata ta yanki, ya Allah. To malam, sai shi wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga shi wannan bawan Allah wanda lamba ta ƙare 0808, yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi, Allah ya ƙara kusanci. Yau ilahi amin. Ina cewa ina tambaya amma ba wannan maudu'in ba. Ita ce meye hukuncin haƙƙin shuhada ₦100 da ake badawa a Nigeria wa sha wajibi ne ko mustahabbi? To ina ganin kawai yana cewa shan wajibi ne ma'ana amma da sai rubuta sha wajibi ne.
Na'am.
Yauwa, shi ne dai a taƙaice abin da na fahimci abin da yake so ya ce kenan. To malam, sai wannan mai tambaya ko kuma mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah. Daga wani bawan Allah yake cewa lamba ta ƙare da 8451, yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa Malam Abdullahi Yusuf, a gaida mini da Hujjatul Islam wal Musulmi Sheikh Ibrahim Abdullah. Malam, akwai mutumin da kowa ya san maƙaryaci ne, har an san ya gadar ma 'ya'yan shi, to me hukuncin wanda ya zo yana kwaikwayon magana shi da ƙaryayyakin da yake yi? Daga Bala Wakili Suleja. Malam, kun fahimci magana tashi?
To yana so ya ce
Kenan kawo mutum an san shi maƙaryaci ne kuma har ya gadar ma 'ya'yan shi wannan ƙaryar. To yauwa.
Na'am.
To sai zama cewa suna kwaikwayon wannan abin, to kuma me hukun?
Wato yanayin yadda yake magana ɗin sai a zo a kwaikwaya.
Yauwa. Yauwa, eh.
Za mu zo mu magana akan yaushe ne idan sharuɗa ɗin tabbatar giba.
Na'am. To.
Misali, akwai sharuɗa guda uku da za mu yi magana a kansu insha Allah wajen hukuncinta kenan.
Na'am. To.
Abin ya zamanto bayan aibu ne ko kuma ya zamanto ba a san shi ba.
Shaffaf. Na'am. To.
In ba a san shi ɗin ba kuma da nufin ka faɗa ne don sukan mutum.
Gyara. A dan suka, to bil akasi kenan, na'am.
Yauwa. Amma idan yanayi ne ya zo na ƙoƙarin bayyana gaskiya, ko wane ya naƙalto magana an yi kaza, ko wanda magana nan da aka naƙalto cewa an yi kaza, akwai buƙatar wanda ya faɗe ta ya zama mai gaskiya ne.
To. Na'am. Mhm. To. Mhm. Na'am ma. Mhm.
Idan aka yi shiru, wannan mutumin da aka san shi da ƙarya har kuma aka yaɗa magana, aka haifar da fitina, kaga akwai buƙatar a ce kada a karɓi wannan magana.
To. Na'am. Mm.
Domin wannan mutumin gaskiya mutum ne wanda yake maƙaryaci ne.
Na'am.
Na'am.
Ko?
Eh, haka ne.
Yawwa.
Malam afwan, akwai wani malami bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Malami, barka shigowa cikin wannan fili.
Masha Allah, malam, kuna magana da Sani Sabati daga Zaria.
To Malam Sani Sama'ila daga Zaria City.
Sani Sabati ko?
Sabati to.
Sani Sabati.
To Sabati, to Allah tabbatar da mu. Muna maka fata alkhairi. To ya Allah. Malam Sani Sabati ya gudu za mu ce. Muna fatan za a waiwayo kenan. Yawwa, to malam, kun ji shi wannan, da fatan kun rubuta magana Yawwa.
Eh, na ba shi amsa din. Saboda haka za mu yi bayani da izinin Allah a cikin wannan shiri din na waɗannan sharuɗa ɗin, da kuma idan mutum ya zo wajen bayyana gaskiyar wani abu ko wajen nasiha ko wani abu da ya kamata haka.
Na'am. To Ko wani akwai mawqifin kenan.
Yawwa, kaga akwai buƙata musamman gurin da ake da buƙatar mai gaskiya ya kasance a cikin wannan al'amarin.
To, ba laifi. Na'am.
Haramun ne ma ka san wannan makaryaci ne kuma za a jibinta masa wani al'amari, ko ya zo da wani abu wanda al'amarin nan yana da tasiri, ya faɗi magana kawai sai a ɗora.
Ka haɗa hulɗa da shi.
Kuma kaga abin da muke kenan.
Na'am.
Kawai sai a zo sai mutum ya faɗi magana, ana jin magana kawai posting za mu gani a WhatsApp ko Facebook ko wani abu. Shikenan an faɗi magana, wane ya yi kaza, an kama su wane da laifi kaza ko an yi kaza.
Na'am.
Kawai sai mu ɗauka mai ta yaɗawa, kai baka ma san waye asalin waye turo maganar nan ba, kawai ganin ta kai sai ka ɗauka ka yaɗa.
A watsa.
Kuma daga an ga magana sai a ɗauka sai a kama yaɗa ta.
Ta inna. Akwai magana
Kaga zai zama mutum yana daga cikin misdaƙin waɗanda suke yaɗa alfasha. Magana ko abu mai kyau ne, ko abu ne mai kyau a zo a yaɗa shi.
To.
Abin mai kyau ne a kan kansa, amma a ƙirƙire shi ƙarya ne a faɗa.
Na'am.
Bai halatta ka yaɗa shi ba.
Na'am.
Ƙarya ka yaɗa.
Wanda ya abin ka bar mai kayan Na'am malam.
Eh, ƙarya ce ai ka yaɗa. Ai ana iya ƙirƙirar abin da yake mai kyau ne a ce ya faru, kuma bai faru ba.
Mai kyau ne.
Ko a jingina wani abu mai kyau ga wasu, kuma amma ƙarya ne.
To. A mai fenti. Inna lillahi.
Shi ma ƙarya ai ƙarya ce ko?
Ƙwarai haka yake.
Abin da ka faɗa ba bambanci mai kyau ne ko mummuna ne, amma ƙarya sunanta ƙarya. Misali fa nake. Ka gani? To duk da irin waɗannan.
Duk akwai hukunce-hukunce To ba laifi.
Yawwa,
To mallam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, lambar ta ƙare da 65 84, yake cewa assalamu alaikum, Allah ya taimaki su malam ya ƙara ɗaukaka. Idan mutum kuma ya kasance mutum yakan tsokani yaro ko yi masa faɗa kamar a ce da ƙaton kanka a gurin ba wai don yana da ƙaton kai ba, ya hukuncin yin hakan?
Shi kansa ai kaga ko giba ɗin ai hatta yaro ai.
Mufida M Tukur.
Hatta yaro haramun ne kai gibar yaro. Har yaro ma.
Na'am malam. To malam, akwai wani malami sun wallahi.
Ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama yau ko akwai matsalar network kenan. Yauwa, to malam, muna fatan wannan mai abin ɗin kenan ya ji malama Mufida za mu ce ta ji wannan amsa kenan. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana shi ma daga wani bawan Allah. To duk da yake saƙon nashi bai yi abin nan ba daidai abin da muke magana. To sai wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To akwai wani malami wallahi. Salamullahi alaikum. Malami, barka shigo cikin wannan fili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, barka da man da wannan lokaci.
Allah shiga fata malam, barkan ku da yamma.
Da fatan kuna lafiya, kuma za mu so mu ji sunan babban bakon.
Rabi'u Musa Rijiyar Lemo Kano.
To Kamilu Musa, muna maka fata.
Rabi'u Musa.
Rabi'u Musa, to muna maka fatan alkhairi. Bismillah.
Babban bako, barka da zuwa.
To barkan mu dai.
Ku fatan Allah saka muku da alkhairi domin gaskiya duk kun sauke nauyin ku.
To alhamdulillah.
Amma ni abin da a ƙara kira.
Na'am.
Yan uwa daure mu sauke haƙƙin nauyin da ya wajabta a kanmu na ɗaukarin a Abuja, ko kuma mu tallafa wa 'yan tsirarru ne kawai a Abuja.
Na'am.
Da ya ɓata sai ka ga abin takaici. Wanda da muna haɗuwa dubbanni, amma yanzu mutum duka 200 ba, wani lokacin ma zai kai matsayin sama da mutum miliyan 20 da wani abu. Ai wannan abin kunya na gaskiya tsare da malam ba jahiliya ke tsare da.
Na'am.
Gaskiya ina kira ga zazu a taimaka da wanda yake da abin hannu ya taimaka a ɗau nauyin wa'anda suke a Abuja. Mutum a yanzu mutum mahaifinsa ne a tsaye a gidan yari.
Na'am.
Ko ya zo yana neman wani a bashi umarni ko a je a bashi shawara ko a yi wani. Wannan fa ya fi mahaifinmu.
Na'am.
Sant.
To, masha Allah.
To ba laihi, muna godiya sosai Malam Rabilu Musa da wannan kira naka da kai, kuma muna fatan 'yan uwa za a walka. To assalamu alaikum warahmatullahi malami, barka shigo a cikin wannan fili. Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam. Barka dare.
Yawa, barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
Alkali Baffa daga Gusau.
Ya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam, muna jin ka, bismillah. Ya Allah, to wannan malam sai a hankali, wai ta yanki. Yauwa, to malam, shi wannan mai sako na gaba yake cewa salam, barka da warhaka. Malam, menene aibun mahaifi da ke zagin 'ya'yansa da kalmar shegu? Sako daga Maman Fati Zaria.
Ita tarbiyyar zagi kaga ai kuskure ce gaba ɗaya, ko da yake akwai na ɗazu da ba mu gama faɗar.
Na'am.
Ita wannan mace ce mai tambaya ɗin?
Malama Fati daga Mama Fati.
To, Maman Fati ko?
To malam, muna tare da wani malami sama layi.
Fati.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Yahaya Tela daga Malam Madori, Jigawa State.
Wa alaikum assalam. Allah gafarta mana, muna lafiya.
Muna maka fatan alkhairi.
Wala ban san akan shirin da kuke ba, ba mu da wuta ne a Malam Dole, ban san akan shirin da kuke ba.
Ya Allah, to da fatan Allah ya kawo wuta kenan za mu ce, ko haske.
Wala ba mu da wuta.
To Allah ya kawo haske.
Eh wallahi. A ba san akan shirin da kuke ba.
To, muna magana akan giba ne, cin naman mutane. Yawa.
Babbar magana giba.
Cin naman mutane, na'am.
To Malam Yahaya Tela, da alama wasu ta yanke, muna tare da wani malami sama layi.
To, insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malami, barka shi ba cikin wannan fili.
Na'am, ya aika.
Alhamdulillah, da fatan za mu ji sunan bakon namu.
Sunana Ahmad.
Malam Ahmad, muna maka fatan alkhairi, bismillah, muna jin ka.
To, ko da yake na riski program ɗin a datse, ban san ko kan menene ake tattauna a kan shi ba.
Na'am. To, masha Allah. Muna magana akan giba ne, haramcin giba, cin naman mutane.
Hello.
Na'am.
Alo, muna jin ka. Muna yin magana ne akan yi da mutum ko cin naman mutum.
Hello.
To, ko baya jin mu kenan?
Ya Allah, to. To Malam Ahmad, muna fatan za a rage sautin TV yadda za a ji mu sosai. To wani malami ya shigo sama layi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama sai a hankali malam. To malam, bari in ci gaba da to sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah wanda ake kira da Sadiq Umar Sokoto, yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi da Hujjatul Islam Sheikh Ibrahim Abdallah, sannunku da ƙoƙari. Allah ya saka muku da alkhairi ya karɓi ibadun da ake yi. Malam, don Allah a yi mini misali ambaton aibi abin da bai fito fili ba. Ma'ana abin da bai fito fili wanda zai zama giba. Kenan yana so a ƙara haskaka abin da ake nufi.
Eh, da yake ba mai bayanin ba, kawai mun faɗi ta'arifi ne da kuma haramci.
Eh, na'am.
Amma za mu zo mu faɗe shi dalla-dalla menene in an faɗa ko an aikata sunansa giba, wanda zai zama wancan haramcin ya hau kansa.
To, na'am. To, na'am. Na'am.
Yauwa, insha Allahu ta'ala.
To wallahi malam. To malam, ban san ba ko zan bar ku sai ku karɓa wasu tambayoyin saboda kun san lokacin gudu yake.
Yauwa. To malam, maganar wannan da yake cewa aibata yaro, a cewa yaro wai mai da wani kanka ƙato.
Eh,
Gaskiya duk irin waɗannan abubuwan ba su kamata ba, ba su halatta ba. Ko da yaro ƙarami ne, Ko ka aibata shi ko da bayan idonsa, misali in gaban idonsa ne ka ci fuskarsa, shi ma wannan haramun ne.
na'am. Mhm. Inna lillahi. Na'am.
Wato ka taɓa shaksiyarsa, taɓa shaksiya ko da yaro ne in ka taɓa shaksiyarsa ai zaka ji bai ji daɗi ba.
Inna lillahi. Ƙwarai.
Haka ne ko? Zaka ji bai ji daɗi ba shi ma.
Sosai haka yake ma. Ƙwarai. Mhm.
Saboda haka shi ma ko da sunan hukuncin giba bai hau kansa ba, to idan gaban idonsa ne to ka taɓa mutuncinsa, wannan yana haramta ko da ku kai ka haife shi.
Mhm. Kenan a taƙaice malam kuna so ku ce ko da shi yaro bai kai shekarun da ba, amma kai.
Yauwa. Yauwa, bai sai shekarun balaga ba. A yaro ƙarami ai da za ka zauna, na auna wannan da dama.
Na'am. Mhm.
Ɗan yaro ƙarami in yana zaune da zai ji kana faɗan sunansa, wani yaro ya ji sai ga hankalinsa ya dawo, sai ya ji ana faɗan wani abu da bai a kansa da bai, sai ya fashe ma da kuka, ya ji kana aibata shi.
Mm. Na'am, yana sauraron abu. To. Inna lillahi. Ya Allah, inna lillahi.
Ko a yara ne in yaro ya gaya ɗan uwansa wani ya ce masa ya faɗi wani abu da a sifarsa ko wani abu da bai kamata ba, za ka ga ya ce bai yadda ba.
Mhm. Eh, zai zo yana kuka. Ƙwarai. Ƙwarai.
Kamar yadda babba baya so a taɓa shaksiyarsa, haka shi ma yaro akwai irin abin da ya fahimta na shaksiya baya so a taɓa.
Mm. Ya Allah.
Ka gani, za ka ga mutum ya sa yaro a gaba wai faɗa yake masa, yana zazzaginsa, yana ta cicci masa mutunci, kuma wannan abin yana zama a ƙwaƙwalwarsa.
Mhm. Inna ya ta zage. Inna. Inna.
Shi ma mutum ne, shi ma yana da shaksiya.
Ya Allah.
Don haka kamar yadda baka so a taɓa shaksiyarka, shi ma baya son a taɓa shaksiyarsa.
Mhm. Allah.
Ka gani, kaga za mu zo maganar maman Fati Zariya kenan ko, da take cewa menene tambayar tata?
Na'am. Mhm. Na'am. Magana ta dangane da cin fuskar yaro gaban shi yau.
Yauwa, lallai ko da kai ka haifi yaro, to haramun ne ka ci fuskarsa, haramun ne ka zage shi da nufin wannan mu da tarbiyya ba wai ta tsoro ne akan ka zagi mutum ba.
Mhm. Na'am.
Da tarbiyyar zagi ma ba tarbiyya ce mai kyau ba.
Na'am. Na'am malam. Mhm.
Ka gani, mu akai maimakon kai masa tarbiyya, kana koya masa zagi ne ai, maimakon ka gyara shaksiyarsa.
Mhm. Na'am malam. Mhm. Aha, to malam afwan akwai. Mhm.
Na.
Akwai wani malami bismillah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kuma salamu malam.
Oh, barkan mu dai da wannan lokaci.
Barka ka da fatan an wani lafiya.
Lafiya lau, da fatan za mu ji sunan gafarta malam.
Eh, Malam Muhammadu Addawa ne daga Yamai, Nijar.
To Malam Muhammad Atta'u daga Yamai, Jamhuriyar Nijar. Barkan mu da wannan lokaci.
Barka ka da malam, muna jinjina muku.
To mu ma muna muku fatan alkhairi da bibiyar da kuke yi.
Allah ya saka da Nijar. Madalla, kuma yana da tambaya guda malam.
To bismillah, muna jin ka.
To Allah ya sa mun sani insha Allah.
Yadda ke gare ni kawai irin a wannan laifuka wanda suka shafi jiba.
Mhm.
Na'am.
Kawai mutum in ka tambayi mutum gafara ba tare neman gafara shi, kawai misali irin sallah ta zo haka ko nan ga abu ba tare da ka ce mai ba ka yi kaza ka yi kaza, ya ce ka ce mai ya ce maka laifin da ya san kame da wanda ma ba ka sani ba, kawai
Na'am. Na'am.
Na'am.
Eh.
yana shiga wannan koko sai ka sanar da shi?
Na'am.
To.
In dai ya yafe ɗin, idan ma bayyana cewa ka yi giba da shi ɗin zai haifar da fitina, to ka nemi cewa kana son da Allah ya yafe maka duk laifin da kai masa, ya san shi ko bai san shi ba. In ya ce ya yafe maka shi kenan.
Mm.
Shi kuma bai kama shi yauwa, shi kuma bai kamata ya ce ma lallai sai ka gaya min laifin da kai min ba.
Kenan ya yi ishara bil jimla kenan. To.
Yauwa, ka gani in ya yafe maka haka ba wajibi ba ne lallai sai ka fito.
To na'am. Sai ka na'am.
Na'am, in ka fito kai tsaye ka ga ba wata matsala, ka ce masa na yi gibar ka ne ka yafe min, ya ce na yafe maka, yayi.
Mm.
In kuma a'a kana ganin faɗar cewa ka yi gibarsa ɗin nan wata fitina za ta iya afkuwa, ba wajibi sai ka gaya masa ba.
Na'am. To.
Kada ma ka faɗa saboda fitina za ta afku, amma ka nemi gafararsa cewa ya yafe maka laifin da ya sani da wanda bai sani ba, in ya yafe maka shi kenan.
Mm. Na'am. Na'am dai.
Yauwa.
To muna godiya sosai
Na'am.
Allah ya saka.
malam gashi insha Allah.
To ilahi amin. Mm.
Muna godiya sosai Malam Ahmad daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Mm. Mm. Na'am.
Kafital ake cago.
Yauwa, to insha Allah.
Mm. Babu laifi. To malam kun ji ana mana ishara saura minti guda ɗaya da wani abu zan ce.
Yauwa. To babu laifi.
Eh.
Wannan dai kamar
Na'am, akwai tambayoyi nan ban san ba ko duk kun ba da su ba.
yauwa, kaga ita wannan tambayar maman Fati Zaria da take maganar zagin yaro ko cin mutuncinsa, mun yi magana tarbiyyar zagi da tarbiyyar cin mutunci da tarbiyyar cin zarafin ɗa yaro ko da kai ka haife shi ba abu ne wanda ya halatta ba.
Eh. Eh. Mhm. Na'am. Eh. To. Mhm.
Ka haifi ɗa amma ai ba kai ka halicce shi ba. Kuma akwai irin yadda yake a shari'a yadda ya kamata kai tarbiyyarsa, ba kawai ka zo ka ci mutuncinsa ka zage shi ba ta yanda maimakon kai masa tarbiyya sai ka ɓata shi, ka koya masa zagi, ka koya masa cin mutunci.
Na'am malam. Mm. Mhm.
Kaga shi ma gobe zai je ya aikata haka ga wasu.
Ya To.
Akwai hanyoyi na dama da dama na tarbiyya, na nasiha, na janyo mutum a jiki, na kautar da shi daga hanyar da za ta sa ya aikata laifin.
Mhm.
In wani abin laifin ka ajiye, ka kau da abin laifin ta yadda ba zai ga abin laifin ba ballantana har ya yi. In hakan ne yake sasakai, ka samar masa yadda zai bai ma samu lokacin da zai je laifin ba. Duk akwai hanyoyi daban-daban, ba hanya irin wannan ta zagi da kuma cin mutunci ba.
Mm, na'am. To babu laifi malam, Allah ya tsare.
Yawwa, insha Allah.
To, to gashi malam wani saƙo ya shigo kuma an ce lokaci yayi.
Masha Allah. Na'am.
To malam, sai wanda ya tambaya kan haƙƙin shuhada, shin wajibi ne ko
Yawwa, wanda ya magana akan cewa haƙƙin shuhada wajibi ne ko mustahabbi ne.
ba? Eh.
Idan muka kalli idan muka kalli al'amarin tafiya, wanda ya ɗaukan ma kansa ya yi imani da tafiyan nan, ko ya ce kuma zai wannan tafiya ɗin, ga wani wanda musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi.
Gafarta malam, eh. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am malam. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am malam. Mhm.
Kaga nan ko hukunci an muka ɗauka cewa ga wani an kashe mahaifinsa a cikin tafarkin Allah.
Mhm. Mhm. Na'am malam. Mhm.
Ka gani haƙƙinsa yana kansu ba.
Mhm. To.
Al'umman mumini su ne haƙƙi yake a kansu.
Ƙwarai. To zai zama kenan al-mu'minu inda shuruɗihim kenan.
Waliyinsa babu shi yanzu, waliyan su ne muminai.
Na'am, to akramaka, na'am malam.
Haka ne ko ba haka ba?
Aha.
Su ɗau nauyinsa.
Aha.
Inda za su ƙyale shi gaba ɗayansu, Allah zai tuhume su, ya aka yi aka ƙyale wannan ya tozarta.
Ƙwarai. Inna lillahi, ƙwarai.
Saboda haka inda za mu samu yawa awwal bizati, na'am, a ƙyale shi, a ƙyale shi, da za a ƙyale zuri'arsa, ya kamata a ɗau nauyinsu.
Kenan tozarta nan malam tashi ɓangarori gaba ko yana raye ko kuma ba. Eh. Mhm.
Al'umman mumine ta ɗau nauyinsu, ba ta ɗau nauyinsu ba, to duk kowa ya yi laifi a wajen Allah, ko ba haka ba?
Na'am. Inna. Inna lillahi. Akwai haƙƙoƙi.
Saboda haka wannan da za mu zo mu buɗe maganar, magana ce wacce take da faɗi, haƙƙi ne mutum ya yi wannan ma wala Allah abin da aka faɗa yauwa, wannan abin da aka faɗa mafi ƙaranci ne aka ce an faɗa da kowa zai yi kaza.
To. Da yau malam ko sai an yi zaman kanshi. Na'am malam. Eh. Zai yi musharaka shi ma ya samu, eh.
Wa illa inda za a zo a buɗe maganar haƙƙi ɗin ta ɓangaren fiƙihu da ɓangaren, sai ga yanzu a ce mumini ya shahada, ransa ya mutu a tafarkin Allah, iyalinsa kuma an ƙyale su, ina muminai suke?
To da ayoyi da hadisai. Na'am. Mhm. Mhm. Inna to inna lillahi.
Kafin ce haƙƙin akan wanda ya kisan shi zai ɗau nauyinsa?
Eh. Ina magana ta haya tare kenan. Inna lillahi.
Kafin ce ni ko?
To na'am malam.
Kaga awwal bi zati wanda ya ɗaukan ma kansa imanin nan cewa ya yarda shi muminin ne, kaga kenan wannan haƙƙi ne da zai sauke.
To babu laifi.
Kuma a ce ka ba da ƙwandala ko naira 1 ko waye, ai ka gama sauƙi, ka sau, ai ya kamata ne ya kamata ne a ce ka yi iya yadda za ka iya yi, kamar yadda za ka ci da ɗanka, ka samu wasu daga 'ya'yan shahidai ka ce za ka ci da su, ko ka tufatar da su, ko wani abu makamancin haka.
Kenan wajibi ne. Na'am. Ƙaramin abun ne. Na'am. Suma. Mhm. To babu laifi malam. Mhm. To ba laifi.
Da an yi haka, da za a zama akwai wata matsala sunanta matsalar 'ya'yan shahidai, da zai zama babu ita.
Babu malam. Ƙwarai haka yake. To babu laifi malam, muna godiya sosai kuma muna fatan shi wannan bawan Allah ya ji wannan amsa kenan.
Yawwa, insha Allah. Yawwa, na'am. Yawwa, don haka amsar da zan bashi, wajibi ne da wujubi na cewa menene haƙƙi ne akan muminai.
Eh. Mhm. Na'am malam.
Ka fahimce ni ko?
Sant. Mhm.
Yawwa.
To babu laifi malam, muna godiya ƙwarai, Allah biya. To malam, ana ta ɗaga mana hannu lokacin tafiya yayi insha Allah.
To insha Allah. Yawwa.
Insha Allah dai muna godiya sosai da fatan Allah ya kai malam gida lafiya. To masu kallo, muna fatan za a haƙura dangane da abin da ya sauƙaƙa, ana mana ishara lokacin tafiya yayi, saboda haka za mu naɗa tabashirmar shirin a nan. A madadin na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙon namu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.